Muna Ankaranci, muna Fantanci da ababa. Shi sa wani abu sai su ce, "Oh, wanga Dan Kasa ne." Shi sa inda suka samu da suna Dan Kasa kenan. To, Alhaji Adamu Talika yana da wannan history. Daga wurin nan sai propose, Sarkin Musulmai ce wai a sa ma kungiyan Northern Student Union. Sai ba samu wanda ya saka wannan ba, sai Adamu Talika ya propose kamar a sa ma kungiyan Yan Kasa. Sai na second motion, sai abin ya zauna kamar Yan Kasa. To, Yan Kasa kuwa, tun da aka fara Yan Kasa, an samu shugabannai ko six leaders aka samu. Muna da four living presidents. Allah ya karbi ran biyu, Baba Yomma da YK Shado, Allah ji kansu. To, shi sa yanda muka fara kenan. Shi sa su Na'im da su Muta, wato da ina gan yara cikin mu nan ga, wato shi min daɗi kamar aikin mu bai zama banza ba. Sai komo sha'anin election ga, wato Mada da Alhaji Abu yara na ne. Kuma Absalam Ubedeji, ni kakan shi ne. In ji Abdurrahman, wai da na retire, shi Mada ya zama MC. Ban retire ba tukuna. Mada, ni na gwada mai MC, sai ya tashi ya yi ya fi ni. Sai na ji daɗi, ya tashi ya iya ya fi ni. Wato Mada, lokacin da yake bin mu ni da Baba Yomma, Baba Yomma ya taɓa wani magana, ya ce, "Mada, the sky is the limit." Ban san da ya gan a bisa gare shi ba, wai domin kwakwalwan shi. In aka zo wurin rubutun Turanci, rubutuna ba kanwan lasa ba ne. Amma in Mada ya shimfida nashi, wallahi ba wasa ba ne. Shi sa, jama'a, mutane nawa suka rajista nan ga? Ku tada hannu ku gani. To, kowa ya fita nan ga, kowa ya bar nan ga, ya je ya doki form kamar biyar, ya rajista mutane biyar. Aka yi campaign. Domin kaka zo ka yi magana ba ka participate ba. Participation yana da very, very important. Ya kamata ka participate. Ba ce ka zo dole ka choose wani ba, wanda ya yi maka, wanda ka san ya lead, ya yi ma shi community amfani. Ina gani kamar amsan kiran da kuka yi kuka zo nan ga yau, domin community kuka zo nan ga. Kuma Alhaji Awal yana da programs, in yayi yana faɗi. Wato in aka organize programs, ba mu ganin mata kamar yadda muka gan ku yau haka. Kuma komai ake yi ba mata bai da kafa. Shi yasa ku mai da hankali, ba wurin suna da aure kadai ake neman ku ba. Ana neman ku wurare kamar haka, wurin seminars kamar haka. Wurin zai muku amfani, domin ku za ku gwada ma yaran abin da zai musu amfani. Shi yasa ku mai da hankali, irin seminars kamar haka, ku yi ƙoƙari kuna zuwa. Yana da kyau ƙwarai. Ku yi ƙoƙari kuna zuwa. Wato, Mada, ku biyu ne za ku tsaya wangan tsayuwa. On the 19th of September, wanda ya faɗi duka, guda ya mika hannun shi ya tada guda. That is called the power of two. Shi sa Allah ya yi mutane biyu biyu. In ku biyu kuka tsaya kuna wani abu, guda ya faɗi ka tada shi. Kar ka sa kafa ka taka.
Bi shi, bi mai shi ka kira shi ka kawo shi. Wani ra'ayi kake da shi? Kawo mu share ma community. Shi sa maganganu da da mu yi yana da yawa, amma kamar yadda Awal ya ce, mun bida rana mu yi seminar, amma muna fata ku mata ka kira ku, ku zo, in ya so ku zo ku ji. Assalamu alaikum. Ina nike? Ban je ko ina ba, ina nan. Experience da na samu Yankasa, na ɗauka ina yawo da shi, ina.
Mun gode. Dazu da na yi magana, na yi wani mistake kaɗan. Na manta da wata kuma ita ma take. Hello? Na manta da wata kuma da ita ma take ƙoƙari ma community mu. Yi hankuri, Sister Ramatu, tashi. Sister Ramatu, na samu labari kamar tun gida take cikin sha'anin community organization, tanyan mutane ganewa da abubuwa. So dazu da na yi magana, na manta in kara ki ciki. A woman doing for our community. Okay. Up next we have Hajiya Lantana Ahmed. Yi hankuri, sister.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In the name of Allah, most gracious, most merciful. All praise be to Allah, the God of the heavens and of the earth, and all that exists between it. I bear witness that there is no deity worthy of worship except Allah, and Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his messenger. Elders of Yankasa, parents, uncles, aunties, brothers and sisters, our children, the youth, ladies and gentlemen, invited guests. My name is Hajiya Lantana, and I am humbled and honored to be appointed to speak on the role of competence in development here today. I stand before you today knowing that we all have a common goal and dream. I stand before you today knowing that we all have a common goal and dream as we gather here to the fame and greatness of the Yankasa organization. I also feel compelled to speak out about the Mada Salam team, who I strongly believe can redirect and solve the problems facing this organization. As a mother and a member of this community, nothing rekindles my aspiration than the knowledge and intentions of Mada and Abdul Salam's vision to transform the Yankasa Association. It is a sad state of affair when I think about the status of our organization. The rest of the African communities within the New York City have made substantial gains and progresses in terms of notoriety and leverage when it comes to social progress. There is no excuse for us to be lagging behind these communities with the vastness of the intellectual capital we have in our community. After reading the manifestos and profile of Alhaji Mada and Abdul Salam, I saw a light at the end of the tunnel.